Subhanahu wataala, wanda ya ɗaukaka masallatai, ya girmama matsayinsu, ya keɓance su da ambatansa da ibada a cikinsu, sannan ya sanya masallaci mafi soyuwar bigire a gurinsa. Mun gode masa subhanahu wataala godiya mai yawa, kamar yadda Ubangiji yake so, kamar yadda Ubangiji ya yarda da ita. Mun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma mun shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzo, manzon da ya gina masallatai, manzon da ya ilmantar da al'umma. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina yi muku wasiya da tsoron Allah, domin tsoron Allah ita ce asasin kowanne alkhairi, ita ce kuma mabuɗin kowanne irin samun babban rabo. Ubangiji yana kiran mu a cikin Qur'ani, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah irin tsoronsa, haqqa tuqatihi, kyakkyawan tsoronsa, sannan kada ku mutu alhali kuna musulmai. Bayan Allah, mun haɗu a wannan masallaci sabo a nan garin Dogon Kurmi, wanda yake local government ɗin Tafa, ƙarƙashin jihar Niger, a nan ƙasar Najeriya. Yau ranar 4 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya daidai da 23 ga watan Januwari, shekara ta 2026 miladiya, don buɗe wannan sabon masallaci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. ‘Yan uwa, bayan Allah, bawan Allah da ya gina wannan masallaci shine Sultan Abi Abdallah, ta hanyar Fa'iz Abi Abdallah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya musu wannan aiki a cikin mizanin ayyukansu na alkhairi. Kuma bawan Allah da Allah ya sa ya rabauta da ba da filin wannan masallaci shine Malam Yahaya Fati. Muna fata Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, ya sanya musu wannan aiki a cikin mizanin su, ya zame musu sadaka jariya har zuwa ranar tashin alkiyama. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa musu kyawawan ayyukansu. ‘Yan uwa masu albarka, lallai masallaci yana da matsayi mai girma a shari'ar musulunci. Masallaci ɗakin Allah ne. Ubangiji ya yi umarni a ɗaga ambatansa da ambatan sunansa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, fi buyutin, a masallatai ne, azina Allahu, Allah ya yi izini, an turfa'a, a ɗaga ambatansa, wa yuzkaru fi hasmuhu, a ambaci sunansa, yusabbihu lahu fiha, za a dinga ambatan Allah, ana mai tasbihi a masallaci, bil ghuduwi wal asal, da safiya da kuma yamma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi soyuwar guri a gurin Ubangiji subhanahu wataala shine masallaci. Gurin kuma da Ubangiji subhanahu wataala bai cika so ba shine kasuwa, saboda abin da ke ciki na hayaniya da fasikanci da fajirci da sauran abubuwa munana. Ubangiji bayan Allah, lallai ƙoƙarin raya masallatai na Allah yana daga cikin manya-manyan ayyuka da ɗa'a wanda ake neman kusanci da su zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, inna ma ya'muru masajid Allah, babu wanda suke ƙoƙarin gina masallatan Allah sai man amana billahi, sai wanda ya imani da Allah, wal yawmal akhir, yayi imani da ranar lahira, wa aqama salata, ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, kuma baya jin tsoron kowa sai Allah. Dan uwa, mu lura a cikin wannan ayar, yaya Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya alamar imani na gaskiya wanda yake nuna cewa wannan mutumin zuciyarsa rayayya ce da imani, ba matacciya ba ce, shine gina ɗakin Allah. ‘Yan uwa musulmi, gina ɗakin Allah ko raya ɗakin Allah nau'i biyu ne. Na farko, nau'i na zahiri, gina ɗakin Allah ko raya ɗakin Allah, rayawa ta zahiri, kamar ginawa, kamar yadda wannan bawan Allah, Allah ya datar da shi ya gina wannan masallaci. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sanya masa wannan Aiki a cikin mizanin ayyukansa. Da yawa daga cikinmu Allah ya ba su dukiya, amma ba su taɓa tunanin gina masallaci ba. Da yawa daga cikinmu muna da gidaje, muna da kadarori, muna da dukiyoyi, amma ba mu taɓa tunanin menene za mu aje wa kanmu sadaka jariya ba. Akwai hatsari, ɗan uwa, akwai hatsari. Wanda daga cikin magabata ya ce, babu abun baƙin ciki ka zo ranar tashin alƙiyama ka tara dukiya mai yawa, amma baka yi wa kanka komai ba wanda za ka samu a lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dan adam zai ce mali, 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 dukiyata, dukiyata. Sai a ce masa, me kana ta magana dukiyarka, dukiyarka? Ai dukiyarka shine abin da ka ci ka kasayar, ko abin da ka ɗinka riga ka kashe, ko kuma abin da ka bayar fi sabilillahi ke jiran. Shi yasa daga cikin magabata ya ce, babu abin da ya fi baƙin ciki a tashi kiyama ka ga ka mutu ka bar uwar dukiya, sannan kuma ba ka zo da komai ba a alƙiyama. Magadanka, ‘ya'yanka da jikoki, su kuma wannan dukiyar taka da ka bari sun gina masallatai, sun gina makarantu, sun gina rijiyoyi, su zo da lada kuma nasu ne ba naka ba. To mu gina wa kanmu. Dan haka wanda Allah ya datar shi ne yake irin wannan aikin. Wanda Allah bai tadar da shi ba, sai dai tara filaye, tara gidaje, tara abin duniya, wanda kuma dukkan su na magada ne. Allah ya wuce mana gaba. Dan haka gina raya masallacin Allah shine irin wannan rayawa, irin wanda Allah ya datar da Alhaji Haya Fati ya ba da filinsa a gina, da irin wanda Allah ya datar da Sultan da gina wannan masallaci mai albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina masa gida aljanna. Gidan nan ko da kwatankwacin gidan tsuntsu ne. Akwai wani tsuntsu wanda shi ba sheƙa yake ba, ƙasa yake samu ya ɗan share ya gidansa a gurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya buga misali da shi, shine wanda muke cewa da Hausa salwa. Malamai suka ce, me yasa aka kwatanta kamar gidan wannan tsuntsun? Saboda a nuna ma cewa kai ma duk inda kaga aikin alkhairi, to ka sa da kyakkyawan niyya, kai ma Allah zai iya karɓa ya gina maka gida aljanna. Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Wanda daga cikin magabata ya ce, babu wani wanda zai gina wa Allah masallaci sai wannan masallacin ya zame masa shaida ranar tashin alƙiyama. Me yafi daɗi ranar tashin alƙiyama? Yau mai firil mar'u min akhihi, ranar da aka yi charko charko ake neman kyakkyawan aiki, masallaci da masallata su zo su ba da shaida a kanka. Allah ya sa mu a cikin wannan ni'ima. Rayawa ta biyu, rayawa ta ma'ana, tana da girma kuma ta fi dawwama, kuma kowa ya fi samun damarta. Ginawa da sallah, ginawa da ambaton Allah, ginawa da karatun Alƙur'ani, ginawa da majalis na ilimi, da kuma ƙoƙarin nusar da mutane alkhairi. Na haka yanzu wanda ya ba da wannan fili ya yi nasa, wanda ya gina wannan masallaci ya yi nasa, saura naku mutanen gari, mutanen anguwa, maƙotan masallaci, ku raya wannan masallaci da sallah, da zikiri, da karatun Alƙur'ani, da majalis na ilimi, da kuma koya wa mutane alkhairi. Imam al-Hasan al-Basri ya ce, ma umiratul masajid bil hijara. Bayan an gina masallaci, ba da duwatsu ba ne kawai, ba da bulo ba ne kawai ake gina masallaci, walakin umirat bi ta'ati wal iman. Bayan an gina masallaci da bulo da siminti, da kuma ana buƙatar raya gina masallaci da da'a da imani da sallah da karatun Alƙur'ani da kuma ambatan Allah. Umar ɗan Khattab ya ce, Allah ƙara masa yadda, inna ma tumnal masajidu li dhikrillah. Ana raya masallatai ne, ana gina masallatai ne da ambaton Allah. Faman laga fiha, wanda ya kawo wasa a cikin masallaci, faqad asaa, wallahi ya zo da mummunan abu. Allah ya dace da mu. Bayan Allah, daga cikin girmama masallaci akwai tsaftace shi daga hayaniya ko daga wasa ko zancen banza, da kuma tsaftace shi da tsarkake shi da kula da tsaftarsa. Kada masallaci ya zamo kamar bola, a share, a goge, kar a ga kura a cikinsa. A yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, uridat alayya a'malu ummati, an nuna min ayyukan al'ummata, hasanuha wa sayyi'aha, Aikin su nagari da mummunan aiki. Fa wajadtu fi mahasini amaliha, sai na ga daga cikin kyawawan ayyukan al'ummata imatatul adha anit tariq, daukewa abun cutarwa a cikin hanya. Wa wajadtu min masawi a'maliha, sai na samu daga cikin munanan ayyukan su annukha'atu takunu fil masjid la tudfan, wato majina ko yawu da za a tofar a masallaci wanda ba abin da shi ba. Bayan Allah, masallaci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance makaranta, masallaci ya kasance kotu, masallaci nan ne ake shirya ayyuka na da'awa, masallaci nan ne wanda ba shi da shi yake zuwa ya samu abinci, masallaci nan ne ɗaiɗaikun mutane ake samun waraka, nan ne al'umma take samun mafita. Na haka gwargwadon kulawarmu da masallaci, gwargwadon yadda za mu gyara addinin ko da kuma zamantakewar mu na al'umma. Abin mamaki, wannan gabar ta kula da yanayin zamantakewa na al'umma, mu musulmi an bar mu a baya. Wato za ka ga da za ka tambayi limamin masallaci sunayen mamunsa da yake yin sallah da su sallah biyar ba sa fashi, da ba dole ne iya gaya masu sunansu. Sannan wani a ciki idan ba shi da lafiya, mai yiwuwa a cikin mutanen da suke yin sallah babu wanda zai kula ko ya je ya ji meye matsalarsa ko wanne hali yake ciki, wanda kuma haka masallaci ya kamata ya zama wurin zamantakewa na al'umma, wurin taimakawa juna, wurin tallafawa juna, wurin jin matsaloli, wurin maganinsu. Wanda idan muka juya a hannun hagu, wannan da shi ne abokan zamanmu mabiya addinin Kirista suka fi mu. Za ka ga a cocinansu suna kula da wanda bai da ƙarfi, suna bibiyar talaka a cikinsu. Idan suka samu wani gida a mijin musulmi ne, matar Kirista ce, sun dinga bibiya. Da za ka samu wani mutum shi musulmi ne, matarsa Kirista ce, to da za ka samu duk matsalar gidan coci tana ciki. Amma da za ka tambaye shi daga masallaci, babu wanda ya taɓa zuwa ya tambaye shi menene matsalarsa. To sai mun gyara irin wannan a zamantakewar mu, masallaci ya zame mana mahaɗa ta alkhairi, ya zame mana mahaɗa na tallafawa juna, ya zame mana mahaɗa na taimakawa juna, ya zame mana mahaɗa na jin matsalolinmu da bibiyar juna, da taimakawa mai ƙaramin ƙarfi da jin matsalolinmu. Ubangiji subhanahu wataala ya dace da mu. Ɗan uwa masu albarka, abin da za mu rufe shi da ni da kai a cikin abin da muka ambata, menene rabonmu gurin raya masallaci da dukiyarmu? Ka taɓa gina masallaci? Ka taɓa ba da fili a gina masallaci? Ka taɓa ba da taimako mai tsoka a masallaci? Ka tambayi kanka. A'a, da lokacinka, kai mai yawan zuwa masallaci, kai lazumin masallaci ne, kana cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tashe su a cikin inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa, wa rajulun qalbuhu muta'allaqun bil masajid, mutumin da zuciyarsa tana masallaci. A'a, ko kuma da 'ya'yanmu muke kula da masallaci wurin tarbiyyar su da koyar da su da ilmantar da su, kamar da muga ana yi a wannan masallacin. Allahumma ij'al qulubana mu'allaqatan bil masajid. Ya Allah, ka sanya zukatanmu su zamo sun ta'allaka da masallaci, sannan ka sanya mu cikin wanda suke raya masallaci rayawa ta haƙiƙa da kuma rayawa ta ma'ana. Ya Allah, ka karɓawa wanda ya ba da wannan fili na wannan masallaci, ka sa mai a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Wanda ya gina wannan masallaci, ka sa mai a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Da wanda ya gina, da wanda ya taimaka, da wanda ya hanya, da wanda ya ba da gudunmawa, da wanda ya ba da lokacinsa, da wanda ya ba da ƙarfinsa, da wanda ya ba da ruwa, da wanda ya ba da siminti, da wanda ya ba da kowace irin gudunmawa a tabbatuwar wannan masallaci, Allah ya sanya masa wannan a cikin mizanin ayyukansa, kuma ya same shi ranar tashin alkiyama. Yan uwa, mu yi salati, mu yi salami ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna.
Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamkum.